Ba ki kammala ba ko?
Wallahi ga nan ina ta kai malam.
To madalla. Kai. Abubuwan rayuwa fa sai kamari suke ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Har ka dawo ne?
Eh wallahi. Ina wuni baba?
Lafiya?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Sannu da zuwa mai sunan ma'aiki.
Ina wuni? Sannu baba.
Sannu. Ka shigo lafiya?
Lafiya lau baba.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi.
Allah ya albarka.
Amin ya rabbi. Yawa. Baba dai ina fatan kun ci abinci ko?
Mun ci abinci mai sunan ma'aiki. Kai ma ina fata ka ci abinci.
A ni ba komai ba. Alhamdulillah.
To Allah ya albarka.
Amin ya rabbi. Amin.
Ya aikin?
Wallahi da godiya.
Masha Allah.
Baba, baga ga naka.
Taguwa ce?
Eh.
Ai ni za ka bari in fara karɓa in sa albarka.
Wallahi ki duba ki gani.
Masha Allah. Allah ya albarka.
Aikin yaron nan.
Allah ya albarka.
To baba. Kuma ga naka.
Mai sunan ma'aiki, wannan ɗawainiya haka?
A baba, Maryam fa?
Maryam yanzun nan ta fita.
A to. Ita ma ga nata.
Allah Ubangiji ya maka albarka.
Amin summa.
Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Amin ya rabbi.
Amma mai sunan ma'aiki, don Allah idan ka samu albashinka, kai ma ka rinka kula da kanka. Daga ka samu albashi sai ka kwashe kai mana hidima ga baki ɗaya, ka rinka tattali.
Babu wannan na yarki ne da jikarki a nan.
To ai sai ka ce ga na kishiyarki ne ma sai in karɓa in fara sawa kafin ta sa. To Allah ya albarka.
Amin summa.
Baka gajiya da mana ɗawainiya.
Ai baba ni ban da matsala da game da haka. Ku ne burina na ga na kyautata muku. Ni da nake zuwa aiki kullum baba. Kullum fa uniform nake sawa. Tunda dai ina da kayan da zan je Juma'a, falillahi alhamdu.
Allah sarki Muhammad. Baka gajiya da ɗawainiya da mu. Duk lokacin da aka baka albashi sai ka kashe mana duk 'yan kuɗaɗen naka. 'Yan kuɗaɗen nawa ne ka riƙa tattali domin saboda gaba.
Wallahi kuwa.
Ai ko ina tattali kuwa.
Ina naka, tattalin me kake yi?
To idan aka ce ɗa bai yi tattalin iyayensa ba, menene albarkarsa a rayuwa?
Mu kan ai ka riga ka gama tattala mu. Tsakaninmu da kai sai dai godiya kawai da sa albarka.
Allah dai ya ma albarka ya kuma saka maka da alkhairi. Magadan da zaka bari kai ma Allah ya sa su ji tausayinka kamar yadda kake jin tausayinmu.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Na gode, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi iyayena. To ni bari in shiga daga ciki.
To, ɗazu kwa na ji kishiyar tana tambayanka.
A'a, Badi'a?
Ita kuwa.
To na gode ba.
Allah ya albarka.
Na gode ba. Amin summa.
Allah ya albarka.
Wallahi har tausayi yake bani. Irin wannan hidima da yake mana dare da rana baya gajiya.
Gashi aikin nan na zamanin nan ba wani abu ake samu ba dai a dai yi ne don rufin asiri. Amma kaga daga ya samu yanzu ne kaga dan Allah.
Duk lokacin da ya karɓi albashi akan me yake karewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inda dawowa.
Yawwa Badi'atu na ya aka yi ne?
Abba tun ɗazu
Mai gida ka dawo?
ka.
Eh ina Lafiya lau.
Sannu da zuwa. Sannu mai gida.
Lafiya lau.
Abba tun ɗazu nake neman ka ban gan ka ba.
Ayya Badi'atu na. Na je kasuwa ne na ce bari in je siyo miki abin da kike so da kuma kayanki na wasa.
Abba ina son in ga abin da ka kawo min amma ba zan iya gani ba. Kuma ka ce za ka kai ni a mun magani amma ba ka kai ni ba.
Ok, ba damuwa Badi'atu na. Kar ki samu damuwa, likitan baya nan ne kin ji ko? Da zaran ya dawo in Allah ya yarda zan kai ki a yi miki aikin ki a ido ke ma idon ki ya buɗe ki dinga gani kamar yadda kowa yake gani ko?
Kenan Abba na ya min alƙawari?
Abban ki ya miki alƙawari insha Allah.
Mai gida na gari. To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi. To amma ina na su Umma?
A'a, ai kafin in shigo na tsaya na basu duka.
To gaskiya ka kyauta mai gida, Allah ya ƙara arziki.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
To ka san mai gida, gidan nan fa kwana biyu ba mu da shinkafar da za a ci.
Har da wake da garin tuwo, ko ba haka ba? Haba mai dear, kin gaya min maganan nan kin sake maimaitawa, ta yaya za a yi in manta? Insha Allah za a kawo.
To gaskiya yanzu kan ya kamata sa maka ruwa ka je ka yi wanka ko ka ci abinci ka zo ka kwanta ka huta, don daga gani idan nan naka ka gaji.
Gaskiya kamar kin sani. Wato jiya ko rantsawa ban yi ba, ina nan a tsaye ana sauke kaya. Kin san aikinmu. Dole in sa ido in ga an kammala komai. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Yaya. Yaya, ai na shigo ɗazu kana bacci.
Maryam, ke ma kin sani. Idan na dawo daga aiki ya zama dole na huta. Kin san aikin mu yadda yake.
Haka ne yaya, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya. Yaya, Allah ya saka da alkhairi. Na shigo ɗazu Umma ta bani saƙo.
Sau nawa nake gaya miki Maryam? Tuntuni ba na son godiyar nan. Allah ake godiyawa ko?
Yaya, to ai in baka gaji da yi mana ƙawainiya ba, mu ma ba za mu gaji da gode maka ba.
Wakiyar nan ma a ina kika je kika koyo magana ne? Dan Allah je ki alula ki sallah lokacin sallah yayi.
To shikenan yaya. Na gode sosai.
Sai na dawo Mariyu.
Yaya, ni ba na son wannan sunan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Kai ma haka.
A ko zan iya zama?
To ai nan gurin cin abinci ne, ba gidana bane, bari in baka izini.
To amma kamar mace kyakkyawa kamar ki, ai bai kamata in zo miki karan tsaye kawai in zauna ba, ai ya kamata in tambayi izini kafin in zauna.
Ok, bismillah.
Yawwa. Na gode. Sunana ɗan Yalo.
Ok, yayi.
To ke yaya naki?
Hajara.
Wow, Hajara. Suna akwai daɗi. Kin yi oda ne?
Hajiya, me za ka kawo miki?
Ok, a kawo min kuskus.
Mai gida, kai kuma?
A nima irin shi zaka kawo min kuskus. Yes. Na ce idan ba za ki damu ba ko da Allah ki dan bani lambar waya ki mana. Kin san sha'ani na rayuwa. Ko za mu dinga dan communicating. Madalla. Wannan mai shiga ce ko? Yana da kyau yanzu ban sani ba ina za mu haɗu. Ko a ina ko a ina sai kin san shi burabuskon nan akwai daɗi fa. Shi yasa kika ga nakan zuwa duk lokaci-lokaci saboda ina samun nishaɗi da burabuskon nan. Kin gane ko? Ya kika ji? Kina ji? Ina zuwa, ba na minti 2 ina dawowa.
Hajiya, ina wanda kuke tare da shi?
Ka duba shi a waje, yana waje.
Ok, zai je dawo ne?
Ka duba, ban san inda ya je ba.
Waye zai biya kuɗin abincin kenan?
Ni ina ruwana, ka duba shi a waje, ni ban san shi ba.
Tabbas shi ne wanda nake zargin ya saba mana haka.
Yawwa, dama na dama ina neman ka ci abincin mu a restaurant ka gudu.
Malam, kamar yaya na ci abincin ku?
Wadda kuwa ka ci abinci a restaurant mu ka gudu.
A ina na san ka, a ina na ci abincin ku?
Ka ci abincin mu ka gudu ne ce
A ƙarya kake, shairi ne kawai ka zo ka mun. Ka ji ba
ma abinci zai ci a restaurant ɗin mu ya Ai yanzu abin da ya kamata mu ɗauki shi kawai mu kai shi police.
Ai ho,
Kamar ya ku kai ni police station? Wannan wani irin abu ne kai, ku sake ni fa.
Ina jin ka ɗan
Eh, ranka daɗe, a yi haƙuri, na yadda zan biya su da abin da suka ce.
Ka yadda da abin da suka ce ko kuma baka yadda da abin da suka ce ba za ka biya?
A ni kawai zan tura musu aniyarsu ne kawai in biya su.
Me ka ce?
A na ce ba damuwa, na ji, na yadda zan biya.
Ɓarawon banza.
Ai duk sana'a ɗaya ce.
Me ka ce?
A na ce Allah ya shirye mu.
Kai da wa?
To ai ranka daɗe, duk wani ɗan adam ai yana buƙatar shirya daga gurin Ubangiji. Kuma ɗan adam ai ajizi, ai shi mutum ajizi ne, tara yake bai cika goma ba.
Kai, kofur.
Yes sir.
Sa shi a bayan kanta.
A ranka daɗe, a yi haƙuri, ba sai an sa na bayan kanta ba, a yi haƙuri don Allah, zan je in ka kuɗin in zo in biya.
Ina kuɗin yake?
A ni babu kuɗi a jikina yanzu, amma dai zan je in kawo kuɗin, har da kuɗin beli ma zan kawo.
Za mu sa shi a sel sai ya kawo mana mai belin shi.
Okay, yes sir. Okay.
Ramla, da yariyar nan ku je waje da ita ko?
A'a, ba sai ta fita da ita ba. Ai albishirin mai daɗi ne, ita ma zan so ta saurara.
A to alhamdulillah, masha Allah, masha Allah.
Insha Allahu idanuwanta za su buɗu idan aka yi mata aiki.
Eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah.
Sai dai akwai matsala. Saboda likitan ya ce mun a bisa wannan aiki da za a yi mata ana buƙatar kuɗi kimanin naira 200,000.
200,000 likita?
Tabbas 200,000. To sai dai ban san yanayin shirinku ba. Zai iya yiwuwa ba ku shirya wa hakan ba. To nan da jibi in dai Allah ya sa kun shirya za a iya yin aikin. Amma in ba ku da shiri to tabbas zai kai nan da watan gobe. Saboda shi likitan zai yi tafiya sai dai idan ya dawo.
To shikenan kawai likita, yanzu abin da nake so kawai ka taimaka mana. Ka sa sunan yarinyar nan a cikin jerin sunayen da za musu aiki idan ya dawo ko?
Ok, in ya dawo? To ba damuwa, wannan ba zai zama matsala ba insha Allah. Allah ba ta lafiya.
Amin. To yanzu ya za mu yi kenan?
Na me fa?
Kuɗin asibitin nan na ga ba mu da shi kuma ba mu da hanyar samun sa.
Gaskiya ne ba mu da hanya, amma Allah yana da hanyar da zai ba mu. Kafin nan da ɗan wani lokaci insha Allah za mu samu mafita.
To Allah ya sa.
Amin ya rabbi.
Na sani wannan damuwar ta Badi'a da ita muke kwana da ita muke tashi. Tunda ta gamu da wannan tsautsayin ciwon idon, na sani wannan wata dama ce da Allah ya ba mu. Da cikin ikon Allah za ta warke. Lallai dole wannan abun ya ɗaga mana hankali, musamman ma in aka yi la'akari da halin da muke ciki na rashin kuɗi. Ina amfani da wannan ne na nusar da kai komai na Allah ne, kuma idan ya ga dama zai yi mana yadda ba mu yi tsammani ba. Sabida haka ka kwantar da hankalinka, kada ka ɗaga hankalinka gurin neman abin da baka da hali. Sabida haka mu miƙa lamarinmu ga Allah zai fi kyau. Idan ya nufa sai ka ga mun samu sauƙi ba tare da mun zalunci wani ko kanmu ba.
Na gode da nasiha.
Layin da ka ɗaura ni a kai ai shi nake bi.
Madalla da matar kirki. Allah ya miki albarka.
Yanzu ni zan tafi wurin aiki, kada na ci lokaci, sai na dawo.
To Allah ya baka kariya, Allah ya tsare.
Amin ya rabbi.
Sakatare.
Allah bai.
Mai gida ne ya turo ni. Me kake ƙoƙarin faɗa mana ne? Karo na biyu fa kenan, kana nufin ka ce kayan da muke ƙoƙarin kwaso su uban daba da yaransa sun ƙwace, ko kana nufin muna tsoron sa ne?
Ko uban daba bai fi ƙarfin mu ba. Abin fa da muke ji shi ma uban daba yana jin shi, ko ma menene.
A ido na kake gaya min irin wannan magana? Kana so ka ce min uban daba ya fi ƙarfin mu ne ko kuma menene?
Ko uban daba bai fi ƙarfin mu ba. Ni da kai da mai gida babu abin da za mu iya yi akan uban daba. Sai dai akwai mafita guda ɗaya. A yanzu akwai wanda zai mana maganin uban daba da yaransa.
Waye wannan?
Kabuwaya.
Wane ne kuma Kabuwaya?
Kabuwaya tamkar zaki yake in ya fita farauta, kuma baya barin abin farautarsa har sai ya cimma burinsa. Kabuwaya shi kadai zai mana maganin uban daba da yaransa. Ka je ka gaya wa mai gida.
Kabuwaya. Lallai wannan Kabuwayan dole in neme sa mu haɗu. Dole.
Kowa ya wani a nan kuma.
Hayya jarumin ya zo, wa zai ja
Namiji nake ban tsoro, take nake horo, ni ne maganin ƙwaro. Idan ka kai ƙwaro, mu gwada ban jin tsoro.